Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa. Waɗanda
To madalla masu kallon mu, barkanmu da cikin shirin sharhin jaridu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun karanta muku wasu ne kanu ne daga jaridunmu daban-daban na safiyar yau, inda yanzu kuwa muna tare da bakonmu na yau, Abdul Fatah, barkanmu da dawowa.
To masu kallon mu, Faiza, barkanmu da dawowa ta cikin shirin, inda muke tare da shi bakonmu wanda yake shi ba bako ba ne a gidan nan, yawanci yakan wato fito a shirye-shirye mabambanta a gidan nan, wato Sabo Imam Gashuwa, wanda yake masani ne akan wato dan kasuwa kuma mai fashin baki da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum. Malam Sabo, barka da shigowa.
Barka da shigowa. Fata an shigo lafiya.
To alhamdulillah. Bari mu ɗauki babban labarin da duka yawan jaridun safiyan da suka yi daga Punch da suke hannuna da kuma Tribune da The Nation da Leadership da Daily Trust, duka sun rawaito wani babban labari dangane da ita jam'iyyar nan ta APC. Da shi za mu fara domin shi ne abin da yake ɗaukar hankalin 'yan Najeriya. Kusan za mu iya cewa yanzu ta tabbata cewar Mai Mala Buni ya rasa kujerarsa ta shugabancin riko na jam'iyyar APC. Wannan shi yake nuna cewar Mai Mala Buni shi ma ya shiga jerin sahun mutanen da aka tsige su daga kan wannan kujera din. Idan muka duba, akwai irin su Adam Oshiomhole wanda aka tsige shi a lokacin da ya samu mulki a wato a shekara ta 2018. Akwai irin su Uche Secondus a jam'iyyar ta PDP. Sannan kuma akwai shi a Ali Modu Sheriff wanda suka yi tataburza tsakanin shi da Makarfi, wanda aka je kotu, kotu ta tabbatar da shi Makarfi ɓangare din, inda suka yi nasara a kansa, aka tsige shi Modu Sharif. To shi kuma Mai Mala Buni gashi nan ya tabbata, kuma tabbatuwar haka din an jiyo shi gwamnan Nasiru El Rufai, wanda ake ganin cewar na gaban shugaban kasa Muhammadu Buhari ne, inda ya magana cewar Mai Mala Buni bai zai fadawa kan wannan kujera din ba. Yanzu ya tabbata cewar shine wato Abubakar Bello na jihar Niger shine shugaban wato a jam'iyya din, shugaban riko na ita jam'iyya din. Daga cikin tuhume-tuhume nan, an yi tuhume-tuhume da yawa akan shi Mai Mala Buni, har da makarkashiya ma ita jam'iyya din, kamar yadda su suka faɗa, wanda wasu kuma waɗanda suke goyon bayan sa sun fito sun karyata wannan zance din. Idan ka dubi jam'iyyar APC, tana fuskantar wasu matsaloli da yawa wanda suka dabaibaye ta, wanda kuma ga zaɓen shekara ta 2023 tana ƙara karatowa, wanda kuma har yanzu ita jam'iyya mai mulki ta gagara sanin ina ne gabas, ina ne kuma yamma. Idan ka kalli irin waɗannan rudani da ake ciki da kuma maganar da a yanzu maganar da muke ta yau, sun saka a shafin su na wato na manhajan Twitter a jiya cewa sun kira taron majalisa wato zattaswa ta ƙasa gabaki ɗaya, wanda ya hada da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da mataimakinsa da shi shugaban majalisar dattijai, tare da waɗanda suke wakiltan arewa maso gabas da arewa maso yammaci da dai makamantansu ta ko ta ina, da ɓangaren mata da senatoci da duk da masu ruwa da tsaki yau za su hallara, da gwamnoni dukkansu na jam'iyyar APC za su hallara a sakatariyar jam'iyyar APC domin tattauna wasu matsaloli da bai jam'iyya din. Idan ka kalli jam'iyyar APC da take cikin wani halin ha'ula'i, me za ka iya cewa?
To, alhamdulillah, kamar yadda aka sani, wannan jam'iyya ta APC jam'iyya ce gagaruma wanda a Najeriya tunda aka ba da yancin kai 1960 ba taɓa yin wata jam'iyya ƙarfa wata ta haɗa kowane yanki. Don mafiya jam'iyyun da aka yi a baya jam'iyyu ne regional irin na yanki. Za ga wani jam'iyyar arewa take da ƙarfi, wata arewa maso gabar gaba GNPP, in ka zo NPN za ga ita ma arewa ne take da ƙarfi. Idan ka zo PRP a arewa ma ɓangaren Hausa Fulani ne, Kano, Jigawa da wani yanki na Kaduna da Katsina take da ƙarfi. To idan ka je jam'iyyar UPN da ita ta Awolowo, duk jam'iyya ce ta yanki. To da aka zo wannan zubin, cikin ikon Allah ita jam'iyyar APC tun daga Borno State da ta ci har Lagos. Wato ba maganar addini, ba maganar kabilanci, ba maganar yanki, jam'iyya ce ta 'yan Najeriya wanda aka haɗu aka yi haɗaka domin a ceci ƙasa. To zahirin gaskiya ita jam'iyyar APC a fahimta ta Allah ne ya kama ta.
Ta ina?
Saboda yaudarar da ta yi wa al'umma da ita da shugabannin tun daga kan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari har ƙasa. Mafiya shugabannin APC a cikin mutum 100 to 95 sun yaudari 'yan Najeriya, sun yaudari 'yan jam'iyyar talakawa. Domin duk alƙawarin suka ɗauka za su kyautata rayuwar al'umma, za su tarmishin, wato su canja tsarin da ake tafiyar da siyasa da tsarin da ake tafiyar da mulki na zalunci da almundahana da wane ne, duk abin da suka ɗauka bisu ba. To tun da suka zalunci al'umma, suka yaudar mutane, na wannan zai same su. Kuma akwai rauni na shi shugaban tafiya, shugaban kasa Muhammadu Buhari, a harkar siyasa baya tsawatarwa. Saboda haka kowa ya yi amfani da damar sa sai je. Su kansu zuwan wannan shugabanci na Mai Mala, kowa ya sani su yan Rufa'in da yake wannan surutu ne duk a gona ihu bayan hari yake. Su suka shirya wancan ku da aka yi wa Adams Oshiomhole. Tabbas Adams Oshiomhole ya samu kurakure irin nashi, an masa zarge-zarge na gaskiya da na ƙarya, na cin hanci, na rashin iya tafiyar da abubuwa. Duk da ne zargi ne tana ba kotu aka shi ta tabbatar ba. To amma su yan Rufai su suka shirya wannan, aka je aka samu shugaban kasa lokacin da shi Adams Oshiomhole ya yi wannan laifuffuka, ko ya yi ko bai yi ba, da sai ya tafi shi kadai, sai a ba da riƙon ƙwarya, sai a shirya sabon zaɓe a kira. Aka ƙi, sai aka kori gabaki ɗaya harkar shugabancin, da shi Adam ɗin da wanda ya yi da wanda bai ba, duk aka kore su. Da aka kore su kuma shi Mai Mala Buni da ya zo wata 6 ce zai riƙe. A wata 6 nan duk yadda zai yi ƙoƙari da sai ƙoƙari ya shirya zaɓe, ya tattara ya bar shugabancin jam'iyyar ya aikinsa. Duk da ma a lokacin da mana zargin gwamna ya riƙe ma shugabancin jam'iyyar shi kansa baya bisa tsari, suka yi amfani da wasu 'yan damar su suka shiga suka yi walawala, abin ya yiwu. Ya samu wata 6, ya ƙara ƙara masa wata 6, ya ƙara ƙara masa wata 6. Shi kansa ya san Mai Mala Buni yau tara kanshi yake yi, tunda ya yi ƙoƙari irin nashi, ya shigo da gwamnoni da wasu fitattun mutane yan PDP jam'iyyar, amma ƙasa yan jam'iyyar suna complain cewa ba musu adalci ba ko musu mori jam'iyyar ba, kuma suna nan kai yana rarrabuwa, suna ta yi wa jam'iyyar zagon ƙasa. To amma duk wannan ba a damu, tun da su harkar shugabanci a Najeriya, kana tare da shugabanci kana shan romansa, to baka tunanin me zai je ya dawo.
Na'am, Sabon Imam, kafin ka wannan, ka yi karin kumallo da batun maganan cewa rashin wato kyautatawa da ita jam'iyyar APC ta yi wa Najeriya, duk da irin alkhairan da suke ganin cewar Femi Adesina ce tun da aka dawo mulkin demokuraɗiyya ba a taɓa yin wato gwamnatin da ta kyautata ma 'yan ƙasa irin gwamnatin su ba. Amma kuma ga sai aka ji kayi karin kumallo a cikin shirin na cewar jam'iyyar APC ba ta yi komai ba domin ta yaudari 'yan Najeriya ne, wanda kuma su kuma ga nan sun kirkiro ababe da yawa. Watakila ni da kai mun amfana, in mu amfana, watakila 'yan garin mu sun amfana, ko kuma dai makamantansu. In baka misali da irin abubuwan da suka kawo yanzu, misali ga babban titi nan da aka ɗauka daga nan babban birnin da Abuja zuwa Kano, sannan kuma ga gadoji da ake shimfiɗawa a kudancin ƙasar nan. To sannan kuma ga irin shirye-shirye da aka yi domin talakawa, irin su conditional cash transfer, irin sannan kuma wato ga sanan da yawan gaske. Amma kuma sai aka jiyo cewar kuma kana magana ita jam'iyyar APC din bata yi ba. Kafin mu zo ɓangaren shi El-Rufai da kai magana a ciki.
To ka ba da dariya yanzu yanzu nan ya ka san na makara ko?
Eh, ka makara.
To rashin mai ne ya kawo.
Ya ɗaya daga cikin abin kasa ita To ba a ganin cewar a wata gwamnati da ta wuce ita ma an yi irin
yana cikin kasawar su. an yi, ai wayancan an ce ba su iya ba, kuma gudun wannan ne yasa aka zaɓi wannan. To me yasa a wannan mulkin ya faru?
To baka ganin su kuma sun ɗauko mulkin su sai yanzu kusan ƙarshen mulkin ne aka fara fuskantar wannan wato matsananciyar
wahala? Ba menene, duk abin da zan zo mulki na cewa da bai iya ba, ya gaza, ya yi kaza, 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 zan lissa laifi ya fi 100 na laifuka da PDP ta yi, kuma duk muka da 'yan Najeriya. Kuma Allah ya sani, ko mutum yana siyasa ko ba siyasa, APC zuwanta duk mun ba da gudunmawa, da wanda ya ba da ta ƙuri'a, da wanda yake da katin zaɓe, da wanda baya katin zaɓe, domin mun yadda cewar PDP ta gaza wancan lokacin.
Amma dai baka yi da kenan ta kawo ci gaba Najeriya ba?
A ni ban gani ba ci gaba ta kawo ci gaban kansu dai. Su mafiya yawan su suke da Na farko sun yi kuɗi tun daga president har ƙasa.
'Yan Najeriya ba su shaida ba.
Ina wannan zargi ne, amma ni na yarda da wannan.
To shugaban ƙasar da ake cewa asusunsa na banki har yanzu babu wasu kuɗaɗe, ana ganin cewa wasu ne.
To wanda ba sani ba sai a gaya musu.
To
tun daga shugaban ƙasa na kalwaci dole ke gwamnati a APC har kansila, Sun canja rayuwar kansu da ta iyalansu da ta yan uwansu. Idan shi shugaban kasa bai arziki ba, har kusa da shi sun yi. Mun san mutanen da 5,000 10,000 take musu wahala, private jet ne da su, kuma gwamnatin nan suka samu dukiyar. In ana zargin mu, a tambaye mu, za mu faɗi sunan su.
To.
Na ɗaya kenan. Na biyu, duk wani gwamna da yake Najeriya, in ka je kwangilolin jiha shi yake ba kansa da yan koransa. Shi yanzu gwanin magana gwamna El-Rufa'i, ina kalubalantarsa.
To.
Kamfanin shara 120 ne da a Kaduna masu kwasan shara, an dunkule ya ba kamfani, kuma na matarsa ne. In kuma ƙarya suke, su tuhume, zan ba da hujja.
Ba ka ganin cewa watakila saboda gudun a yi almubazzaranci da kuɗi ne gwara abu a kashi gida?
Haka ya dace. Ka taɓa jin gwamna ba matarsa kwangila ko Tony Blair ya bayar mana, ba ɗaure shi ba.
A misali da ce
Duk Vladimir Putin na ya yana zalunci, ka taɓa jin matarsa ko ɗansa yana kwangila?
To wancan ƙasashe Ka san ƙasashe ne na duniya da su watakila
Duk haka suke. To demokradiyya ba musu aka ɗauko ba?
Na'am.
Ai wasu muka aro ko? To yayi ne koyi da su gaske ne. Me kai Jacob Zuma prisoner? Ba kansa kwangila da iyalansa. To duk abin da Jacob Zuma ya Najeriya, shugaban Najeriya suna yi. Na kalubalance sun suka hujja.
To amma kuma shugaban kasa shi ba kansa kwangila.
In ba kansa ba, karamarsa suna yi.
To ai makaraban
Suna almunda ko bai hana su ba.
Bai sani ba da
Ya sani tun ni me sa sani, kai ka sani, muna gida barantana shi.
To ai ba lallai ba ne ba shi ya sani, mu za mu sani.
Mu ba sani, bai sani ba.
Kuma tun da su ke yi a to ai ke kaga duk wata hanya da zai sa su za su
Ba kallon talabijin da jaridu ana ta complain, ya bincika mana. To shi kenan, ya gama mulkin, in ya gama mulkin, ranar suka gurfana gaban shari'a zai sani.
Cewa.
In bai gyara ba yanzu, ai za su gama mulkin.
Eh to wanda za
Yau kwana 400 da wani abu ya rage musu ko za su gama. Kuma tarihi ba shi da kara. In ne abu mai kyau ko na kabari sai an faɗi na yi mai kyau. In ne mara kyau sai an faɗa.
To Malam Sabo, bari mu dawo kan rikicin jam'iyyar APC da kai maganar cewa su Malam Nasiru El Rufai su suka yi kutun kutun aka tsige Adam Oshiomhole.
Kwarai kuwa, saboda buƙatar kansu. Suka ɗauki Mai Mala Buni, ɗan dagaji ne, yana da ƙarancin shekaru, ya ƙarancin ilimi, na ƙarancin gogewa, suka kawo shi bai da wayo.
Shekaru.
Da ya ware sai take, sai mutsa shi da ya lashe daɗin mulki.
Da ya
Kuma yana da wani quality wanda ke ban Mai Mala Buni, duk da siyasa ne ba mabiyin shi ba ne, kuma abubuwan da yake a siyasa baya burge na, amma akwai halinsa ɗaya da yake burge ni.
Kamar
Yana da kawaici, kuma mutum ne wanda in ya samu abinsa ana karuwa da shi, wanda su sai rufa'in da mai girma su hannunsa a buɗe yake.
Ma'ana kana nufin hannunsa a To.
Kuma ya sani dai gwamnatin nan ta masu riƙe hannu ce tun daga president har ƙasa.
To amma kuma
Amma Mai Mala Buni shi hannunsa a buɗe yake.
A mulkin yake ai shi ma.
Eh?
Shi ma a mulkin jam'iyyar APC yake kuma shi Mai Mala.
Eh, ne ce mai sha bamban da su, ai halinsa da ne faɗa wanda tunda in zai adalci, in ka kushe dan adam wanda yake da rauni, to wanda yake da quality sai ka faɗa. Ya fi su quality saboda hannunsa a buɗe yake, kuma wannan buɗewar hannun shi ya kawo har ya kai wannan kadamin.
To ha yanzu dai batun da kake magana Suka yi kutun kutun suka tsege Adam Oshiomhole, yanzu kuma suka dawo suka kawo Mai Mala Buni, shi ma mai Bunin.
Mutane suna karuwa da shi.
Yanzu kana nufin cewa akwai waɗanda suke juya akalar ita jam'iyyar idan aka yi wani abin da ya saba musu
Ƙwarai kuwa. ra'ayinsu. Ko ba na al'umma ba ne, ra'ayinsu da yanzu kwamiti ne Mai Mala Buni na kwamiti na shirya zaɓuɓɓuka na ra'ayi ya sa 'yan kwamiti wajen 1,700 'yan jam'iyya.
Kwarai da gaske.
1,700 nan an san sun yawa, to amma tana jam'iyya ce ta masu ƙwauro da baƙin ciki da hasada, mutane ba sa ƙaruwa. Mai Mala Buni amfani da wannan ne na 'yan jam'iyya su ɗan ƙaruwa. Wani an sa a kwamitin transport, wani an sa shi a kwamitin accommodation, wasu wani kwamiti na buga wani ɗan tag da sauransu. Akwai ɗan alawu na 10,000, 20,000, 50,000 da su ƙaru. Yar bayan da ya ce kwamitin ya yi wa ya rushe, ya mai da shi mutum 200.
To yanzu haka
Shi yanzu abu ne da ya zo fanko ne, El-Rufa'i ne mai remote control ɗinsa.
Ta yaya?
Abin da shi El-Rufa'i ya ɗauka Mai Malan da ya zo zai kenan. Ya Mai Mala wale sai nuna masa bai da wayo, tunda magana gaskiya El-Rufa'i ya fi Mai Mala ilimi da iya mulki, amma siyasance Mai Mala ya fi shi. Dan layinsa ne ya
To idan za mu ɗaukan abin da kake faɗa a yanzu, misali cewar shi a gwamnan Neja zai ci gaba da zamowa fanko ne akan wannan kujera, akwai waɗanda su kenan jam'iyyar APC ba za ta taɓa ci gaba ba kenan ba, tunda babu wani kwakwaran shugaba da zai iya yin abun karan kansa.
Ƙwarai kuwa. Shi ne. Kwarai kuwa, ai shugaba Muhammadu Buhari ne shugaba, shi kuma Muhammadu Buhari ya yi saka wa damarsa wasu tsirrai da suke remote control ɗinsu a hannunsa suke kada hin da suke so kamar ƙwallo, su kada hin left, su kada hin right, su kada hin sama, su kada hin ƙasa. Tunda kuma ya mai da kansa haka, haka jam'iyyar za ta ginu.
To.
Duk matsalar APC shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne da shi ya ci gajiyarta, kuma shi ya ƙi tsaya ya jajirce a abu na gari. Yau in ya gabar, gobe su kaya masa ya yamma, haka duk suke ta yi.
Amma wasu idan suna jin kana ta diran miki akan jam'iyyar APC, sai su ɗauka ka sauka daga kan mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, kana wakiltan wata jam'iyya.
A ni ba da katin kowace jam'iyya. Wallahi ban da katin APC, ban da na PDP, ban da na NNPP, ban da na kowace jam'iyya. Duk na yi su, amma yanzu na yi step down da na ga duk yaudara ne a cikin su.
Ka yi ritaya kenan.
Na yi ritaya, ban da katin jam'iyya.
To
Ni da fashin baki ne, amma kuma in zaɓe zan iya zaɓen kowa. In dan APC ya mun zan iya zaɓen ɗan Najeriya ne.
Na'am, kai na ƙasa ne kana da ra'ayi.
In daga ɗan APGA ya mun zan iya zaɓen ɗan APGA. Dan idan mai toci na PDM ya zan iya zaɓen sa, amma katin jam'iyya a yanzu ban da na kowace jam'iyya, kuma ba na sha'awar na yi.
To mu dawo kan wannan rikita-rikita da yake faruwa jam'iyyar APC, ta ina zai shafi talakawan Najeriya su kuma?
Shafar talaka da zai yi, na farko dai Sun hankalinsu ya karkata da harkar siyasa maimakon nauyin da Allah ya dora musu na al'umma.
Su shugabanni.
Su shugabanni gaba ɗaya yanzu kace APC nan gaba ɗaya mai talaka ya muradi ban gani ba, babu shi.
Ga sunan na irgo maka su.
Wani duk zangara ne, hanyoyi ne da ake fakiyar talaka ake sata kuɗin al'umma da shi, duk wani abubuwan da ka faɗa.
Amma kuma ana ciyar da ɗaliban makaranta.
Wani ɗaliban makaranta?
Minista ta
Wani ɗaliban maganganu ne, ka je makaranta ka gani mana. Ni ana makarantar gwamnati suke. Ina da ina da ɗaya a kuma secondary school a Kaduna, na ɗaya a Barewa College a Zaria.
Fa ba ana ana karanta
Barewa College a Zaria a yar fayi take. Watan can ma da wuce ba ruwa da yayan ɗalibai muka yi muta muka haɗa kuɗi za a gyara bohol, duk wannan su.
To kana nufin duk maganganun da suke wanda a kwanaki a labarai ma ta faɗa cewa duk ɗa ɗaya na cin ₦100 a rana, wanda da aka yi jimillan kuɗin ya zama biliyoyi ne.
Duk maganganun Duk zance suke. Ana cire kuɗi da aza azurta wasu, tun da gwamnati ce wacce ba bibiya. In dai kai kana da katin APC kuma kana da uwar gida, uban gida a bila ko kuma a jiha dai gwamna ko uwar gidan gwamna ko kan dan gwamna ko kanin gwamna yana ƙaunarka ko gwamna yana ƙaunarka, duk abin da kai ba bincike ka ba. Haka gwamnatin take.
To amma ta ina za a yi a shawo kan matsalolin nan a Najeriya?
Sha Matsalar nan su zauna su gyara kansu, shugaban kasa da wannan gwamnoni da administration ɗinsa gaba ɗaya su zauna su karatu na cewar fa gwamnati To ya su iya gyara ba
Ba ka ganin lokaci ya ƙure musu tun da
Sauka
lokaci ya kusa, amma to mu gyara fa, mun fi sauka daga kadamin da muka yi wa mutane alkawari, kuma lokaci ya ƙure mana. Yanzu mai ƙoƙarin karatun ta nutsu, ko da ba a samu biyan buƙata 100% ba, akalla dai za a dan samu dan sassauci, domin idan kai gaskiya Allah na taimakon ka. Idan muka haɗu mu ukun nan muna mulki, muka haɗu muka ce za mu san gaskiya, to Allah zai taimake mu. Amma daga ɗaya karkace ko kuma shi shugaban tafiya da karkace, su kuma mu mabiyan muka bi shi, to gaba ɗaya Allah zai cire hannunsa a cikin wani al'amari sai bar mu da wayo. To abin da ya fara jam'iyyar APC kenan, da shugabanninta na jam'iyyar da shugabanninta na mulki da gwamnonin da kowaye, duk sun yi ga al'umma suna Allah ne za su yi abu da ya dace. Sai suka saka daga kadamin, sai Allah ya ba su da wayansu, suke ta dukan junansu gaba ki ɗaya, ba sa son junansu.
Su 'yan jam'iyya.
Eh, kuma wannan ne kashe PDP ko shi ne kashe su in ba su hankali sun gyara ba. Dan ma su ma PDP duk da yayyun ce ba su iya opposition din ba da za su iya karɓar mulkin ma take taken su. Dan da sun iya lokacin da ya dace su karɓi mulki kenan, su haɗa kansu su yi abin da za su fitar da mutum mai farin jini, su cire sentiment na kabilanci da na addini da wani na ne wani ba na son sa, sai su karɓi mulki. Suka zama su da kinibi mu sai wani sai wani da wani ya samu gara wani ya rasa. To gaba ki ɗaya da suna dukan junansu ne. Amma muna ji, muna gani, muna saurari, Allah kai mu lokaci.
Na'am, to idan muka dawo duka da ha yanzu dai kusan da shi kusan ya cinye mana ma lokaci, shi wannan batun magana na batun zaɓe ɗin nan.
To haka siyasa take.
Mu duba majalisar tarayya inda suka ki amincewa da batun maganar kudirin zaɓe da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tura musu na batun gyaran wannan kudirin zaɓe, duk da an samu kotu ta dakatar da ita majalisa ɗin, inda kuma majalisa ta yi kunnen uwar shegu ta ce kotu ba ta da wannan hurumi ɗin da ta iya dakatar da su. Me za ka iya cewa akai?
Duk son zuciya ne.
A'a, to.
Son zuciya ne. Ita majalisa ta yi dokoki na ƙwarai na gaskiya, ta kai wa shugaban kasa Muhammadu Buhari. Shugaban kasa ya ajiye kwana 30 ba wani abu, ya ƙi sa hannu. Daga baya suka gyara gyara suka kai masa, ya sa hannu. To amma a gyara gyara ya kai wani walawala cewar na sa hannu amma akwai abubuwan da za a iya zuwa je a gyara su. To su ma kuma interest ɗin suke karewa, ba dan al'umma kowa suke ba cikin su, kowa kansu ne, ko da a yi interest ɗin al'umma, amma na farko nasu na ƙashin kansu, wanda kuma ba haka ya dace ya dace na al'umma ne.
Amma da Amma an ce so so ne kuma son kai ya.
To amma ba layin shugabanci ba, a layin ma'amala ina son kaina, amma layin shugabanci ko da zai ci ne idan ƙasar za ta rayu haka ya dace. Ni ne sadaukar da rayuwata. Bari ga musu abin da ba sani ba, daga shugaban kasa har gwamnonin nan sai rantsuwa da Alkur'ani ko da Bible ne ko da abin da suka imani, himma mutum pagan ne bai da addini, za su iya ba da ransu akan al'umma. Ga yamin wanda ke ba da kansa akan al'umma.
Ba sa yin haka?
Su ba sa yi. Ba ga shi nan ba, ƙasar malaman asibiti suna yajin aiki, amma shugaban kasa zai hau jirgi tafi London asibiti shi ya gyara rayuwarsa, ya kaɗai talaka suna cikin matsala. Ya'yan talaka yajin aiki ake yanzu da gwamnonin ne ministocin sa ya suna private school ko a Najeriya ne, suna Turkey, suna best university, suna wane ne. Ya'yan talaka duk an koro mana su, suna nan a gida, ba su da ba sa zuwa makaranta, amma su ba su tunda suna kuma da kuɗin al'umma suke ciyar da 'ya'yan nasu.
To
ba da gwamnati suke ba. Wannan shine.
Na'am, to me kake ganin cewa zai faru, musamman tunda ita majalisa ta ki amince da wannan kuɗi?
To gaba ɗaya duhu na kan duka duhu ne. Mun shiga dai one chance da mun shiga, wato rudani ne domin rigimar su mu zai cuta, tunda dai su ruwa ta sha, kuɗin al'umma na hannun su, mulki na hannun su, ko mai ta fanjama fanjan, amma mu daga ƙasa mu zai cuce mu wannan rigimar tasu. Kuma mu mun ɗauka ana majalisa da dai gwargwado, majalisa ce ta yan amshin, ta yan ko ta yan ko ta yan yassa masu suna biya shugaban ƙasa Buhari buƙata kai 90% fiye da wacce majalisa da aka yi ta su dogara da saraki. To na yi mamaki shugaban kasa kuma da bai rama musu biki ba, tunda suna maka biyayya, abin da suka dan abu na ƙwarai dan sun yi ƙoƙari wancan bil na farko na zaɓen da suka kawo na ittiki ayi wane ne.
Shugaban ƙasa ya iya da saboda yan koransa ba sa so. Mun san wanda suke saka shi, sunansu ne ba za mu faɗa ba.
Na'am.
Sunansa ne mun san, cabinet ɗinsa ne suke sa shi.
Amma lokaci
wasu ministocinsa masu ƙarfi da yan uwansa na jini su suka zuga heki. To kuma amma zai cuce shi tunda zai bar mulki. Da yayin wannan ya bar legacy, duk abubuwan da yayi na gazawa ya yafe masa, saboda ya ci ya mulki a Najeriya in ka wani abu kyakkyawa yana goge maka abubuwa ɗari na rashin kyautatawa da kai. To abin da bai yi ba, to tun da bai ba za su saukar ga mulki yanzu, sabon ba zai biyo su ko suna kabari an karanta mu zo nan ka ba watsa labarai mun ce lokacin shugaban kasa Muhammadu Buhari an yi abu kaza, an yi abu kaza na rashin kirki, da ya abu kaza, da ya abu kaza, da haka bai faru ba.
Gashi ma yana raye kuma kana cin abin da ya
Kwarai kuwa, to ko an mutu za a faɗa ba na faɗan Sardauna ta ba Balewa a zigiya ya abu kaza ba, ba sa duniya.
Na'am.
Sardauna mu lokacin da ya rasuwa ba a haife mu ba, amma kai muna faɗan tarihinsa. Na san tarihin Sardauna kamar yadda na san tarihin babana. Abu mai kyau kuma yi ake faɗa, to kuma na ga masu an faɗa.
To tun da yanzu an yi haka, an ce jiki magayi, kuma duka abubuwan ne yana karewa ne akan talaka, kuma shi talakan nan kullum kare wayewa yake. Ka yi hasashe, ka shiga, ka ɗauki mahanga, ka hango, ya kake kallon talaka zai kalli waɗannan mutane nan gaba?
To ina kiran talakawan Najeriya hadda ni, ba ruwan ku da wata jam'iyya, ku duba mutumin kirki. In a yankin Niger Delta mutumin kirki yake, kana mutumin Katsina, to ka kaɗa ƙura ka gurin mutumin Niger Delta zai taimaki tafiyarka. Idan kai mutumin Anambra ne kai, na kuma mutumin Sokoto mutumin kirki, ba ruwanka da garin ku ɗaya, yaran ku ɗaya, addinin ku ɗaya, ka kaɗa masa ƙura ya taimake ka. Tunda yanzu da muka zo ai mun zaɓi namu, wannan gwamnatin kai 90% namu ne. Ba taɓa gwamnati ta yi gina mutane yan arewa a gwamnati irin mu ba, ta kawo mutane da addinin mu ɗaya da su irin wannan gwamnatin ba, amma kuma su suke zalunta mu, ba mu more wani abin kirki ba. Shi ne zahirin gaskiya. To kan mu yaudar kanmu mu kawo mutanen kirki za su zalunce mu. Ko ɗan gidanka ne, ko ɗanka ne, ko wanka ne, ko babanka ne ya mara kyau a mulki, ka san wani ya fi shi quality, to ka kada ka kawo wani, shine adalci. Haka turawa suke yi kuma haka suka ci gaba.
Na'am.
Yawwa.
To idan ka duba misali, akwai batun da yake cewa Buni ya je ganin likita ne fa, ba batun maganan wai tsige shi aka yi kuma wasu ababe ba.
Akwai wannan, ba ya ce zai dawo ba. To muna ji muna gani na ga Boni ya dawo gobe mu gan shi a office, in ba tsige shi ba shikenan, ba tsige shi ba ko to alhamdulillah, Mai Mala Buni gwamnan mu ne, ni dan Yobe ne, ni talakansa ne. Gwamna Buni dai bai tsige ba, gobe mu gan shi a office.
To amma shi kuma ya ce har gobe shine shugaban.
To ai ba ai rana ba ta ƙarya, sai da wadda ta ji kunya. Yau aka ce zai dawo, to muna jiran gwamnati in ya dawo yau, Allah ka shi lafiya, sauka da kwari, gobe ƙarfe 8 na safe mu gan shi a ofis ɗin jam'iyya. Yan jarida sai ku je ku hira da shi, sai ku tabbatar shi ne ciyama.
Eh lalle. To baya ga wannan labari, akwai labarin da yake cewa akwai a cikin labari, a cikin lokacin da shi mai wato Nasiru El Rufai yake gana da yan jaridu, akwai maganar da aka jiwe yake cewa idan da shugaban kasa ne zai nemi shi tsaya takara, to wannan zai yi ne a matsayin kawai yana girmama shugaban kasa ya masa biyayya, amma ba wai don yana so a karan kansa ba.
Ya mai biyayya, ba don yana so ba.
Duk zance yake.
A'a.
Shi El Rufai ya san mun sani.
Me kuka sani?
Wanda suka raini shugaban kasa Muhammadu Buhari a siyasa suka Yau abin da muka sani, kowa san shi dan jari hujja ne.
Ka ce ya san kun sani, me kuka sani? To.
Capitalist ne first class, wanda buƙata ce da shi. Kowa sani bai da wani mai gida a duniya irin Atiku. Shi ya kawo shi aka bayi BP a gurin Obasanjo. Bayan shekara 4 fadarsa ta ƙarfi Obasanjo, ya zama ministan Abuja, ya yaƙi Atiku, ya wulaƙanta Atiku, ya zo ya bi Obasanjo. Bayan ya gama da Obasanjo, da ƙarshen littafi ma ya rubuta ya zagi Obasanjo. 2014 an je Lagos, an je Ota, Obasanjo ya yi wa Buhari, ka zo da wannan yaron mara kunya da ya ci min mutunci, ba zai shiga falo da ba ka kai mitin din ba, shi ya jira a waje. Shi ya sai mun sani El Rufai. Obasanjo ce abin dama da na bai ko ƴaƴana ban ba su ba, su ƴaƴana ban ba su ba, su yabo.
To ba ka ganin wannan harka ce ta siyasa?
Amma ya wulaƙanci. Kuma kowa sani lokacin da yake PDP ba wanda ya rena shugaban ƙasa Muhammadu Buhari irinsa. Har cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba waye ba ne, bai san kwamfuta ba, in ya ga kwamfuta ya ɗauka Apple ce. Amma sai gashi ya zo da fadanci yana goge masa gunda zai zauna da riga ya zaba Jari hujja ne, capitalism ne.
Ba ka ganin wannan girmamawa ce ba?
Yau ya bar mulki ne, ko rantsuwa bana ka fara yawan kasa Muhammadu Buhari bar mulki, El Rufai sai ya zage shi dan halinsa ne. Shi ya san mun sani.
To watakila ya canza daga inda ka san shin ai.
To Allah sai ya canja, amma muna raye da hali ya ba ya canja, ya haura shekara 60 na bai canja halinsa.
Ta ma ka ji dace shi kawai wannan
Kansa yake sowa. Yana son shugaban kasa, yana son vice president.
Ba ka gani yana duba halin da talaka?
Ba wani talaka ba, har da kansa da yake ciki. Ai ga shi da Kaduna muna yaba masa, ya yi aiki a Kaduna, ba hasada, ni ba da mutum hasada.
A garinsa
El Rufai ya canja Kaduna. Kuma ya yi ƙoƙari ya yi aiki.
To ba ka ganin zai canza fasalin ƙasar?
Amma wannan aikin kyanta ce da shi ya so su ɗauko sa, ba shi ya ce mutanen Kaduna ba, ba shi ne ce mai riba wanda yana da shekara 200 yan Kaduna ba su iya biya ba.
To amma ba ka ganin jihohi suna karɓar bashi suka
Ya dace ya raya jihar kana ji kamar yadda a lokacin Yar'adua, Allah ji kansa, ya raya Katsina bai ciwo bashi ba, kamar yadda Kwankwaso ya raya Kano bai ciwo bashi ba, kamar yadda Goje ya raya Gombe bai ciwo bashi ba, da su Dan Kwambo da su Barista Shema, su ba Farawa, duk sun yi aiki a jihohin su ba su ci bashi ba. To El Rufai kyanta ce yadda mai da Kaduna nan Ta zama 'yan karamar London ba naira ɗaya ce ba, shi ya so sun ɗin kuɗin sa ya raya da ya mutum ya zo kai shugaban ƙasan ma.
Ba bashi ya ci ba.
Amma ka je ka ce bayi, ka karɓi 10% da 20% ɗinka, ka yi aiki wani gwanin ta kai ya yi aiki, dole mu faɗa ya yi, amma hanyar da aka baka aikin ba hanya bace ta ƙwarai.
Na'am.
Hanya ce ta an rafu mai da gwado, an rafu kura da gwado ne. An yi aiki a zahiri, amma a aikin da shi a ƙarshen wannan ɗin in ka ci kuma kare ba zai ci ba.
To ina ganin Malam Sabo, za mu dan numfasa a nan saboda lokaci, alabashi za mu dan je hutun rabin lokaci.
Mu je hutun rabin lokaci.
Idan muka dawo shirin sai ɗara kana kuma ba masu kallon mu ma dama su masu shigo cikin shirin kai tsaye.
To alhamdulillah, muna godiya.
Ta wannan haka yake. Masu kallon mu, kuna kallon shirin na sharhin jaridunmu da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, tare da Sabo Imam Gashuwa, inda muke tattauna yake mana sharhi dangane da wato turka-turka da ya dabaibaye wato jam'iyyar nan mai mulki ta jam'iyyar APC, wato inda ake ta kai komo tsakanin batun tsige shi Mai Mala Buni da kuma ɗaura shi wato gwamnan Neja, wato Abubakar Bello. To idan muka duba waɗannan ababe dai ga su nan mun tattauna akai, kuma shi bakon namu ya yi mana sharhi akan waɗannan wato labarai, musamman da jaridu suka rawaito waɗannan labarai ɗin, har muka taɓa ɓangaren shi wato a batun maganan gyaran kudirin zaɓe da kuma batun shi mai wato Malam Nasiru Rufai dangane da tsayawansa takara idan har shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba shi dama, inda ce zai wannan abun ne don kawai shugaban ƙasa amma ba don yana so ba. To da haka kuma za mu je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo shirin sai ɗaura da take kuma mu ba ku dama domin kuma ku shigo cikin shirin ku faɗi naku ra'ayin. A yanzu kam sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da cikin shirin sharhin jaridu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Inda yanzu kuwa lokacin da za ku shigo cikin shirin kai tsaye domin kuma wato tofa albarkacin bakin ku, ga nan banan dai kan akwatin talabijin ɗinku. Barkanmu da dawowa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin inda muke tattaunawa akan wato sharhin jaridunmu tare da Sabo Imam Gashuwa, inda a yanzu kam lokaci yayi da za ku shigo kuwa da damar ku, za ku iya bugo mana akan lambar wayar da take kan akwatin talabijin ɗinku domin shigo cikin shirin domin ku bayyana naku ra'ayin. Fa'iza, ina ganin ga wani kira na farko a cikin wayan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To
Hassan, kai da Fa'iza da babban bako, barkan ku da safiya.
To barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Kai tsaye shugaban yan wuri-wuri ne, ka san mu muna nan kullum a yan wuri-wuri ne. Da kun ga kun ba mu dama zan tsara hannu mu fara kira kenan.
Masha
Kuma na yi sa'a na samu na yi suna na Awwal Abbas a Fadada, na kira waya daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
Na'am, to barka da shigowa cikin shirin.
Muna jin ka.
To, Sabo Imam Gajo, Allah ya mishi sakayya na alkhairi. Abdul Fattah Hassan, yau magana na yana ta tabbata.
Amin ya Allah.
In za ka bi biyoyi na da nake a baya, da yau magana na yana ta tabbata.
Na'am.
Wannan haka yake dama.
Hello, kana ji na?
Muna tare da kai.
Yawwa, gashi Allah yana tabbatar da magana Awwal Abbas a fada ko magana Awwal Abbas a fada za su dinga tabbata. APC ba za su taba zama lafiya ba.
To fa.
APC ba za su taba zama lafiya ba. Kansu ya can rabuwa kenan. Saboda dalilan zalunci da jami'ar APC ta al'ummar Najeriya. Gayi ne sun samu farraka, kullum farrakan ƙara karuwa yake yi. Me Mala Buni yau bai iya yin baccin daɗi. Abin da ya sa na faɗa haka, ya samu dama ya yi amfani shi ma da damar shi abin da rashi yake so. Su ma yanzu ga yi nan wa'yan su ma ka duba abin da ya faru a Zamfara. Don Allah ka duba abin da aka yi masa na Kabiru Marafa da Abdulaziz ya yi. Duba abin da aka yi masa Malam Ibrahim Shekarau da Sanata Barau Jibrin. Kalli wurare ga yi nan kala-kala suke karyawa su Allah a gaba saboda Allah ya ara ma Mai Mala Buni dama. Da waye Mai Mala Buni? Da ba kowa ba ne shi. Jam'iyyar APC Allah ya mai da shi wani abu. Yau ga shi sun samu dama sun yi duk abin da rai suke mare daɗi. Yau jam'iyyar APC yau yunwa. Yau a jam'iyyar Buhari APC da ta kawo mana bako. Wallahi Abdul Fatah, yanzu idan ka tara magidanta 10 ba ɗaya ta ka samu magidanta tara ba wanda ke son ya dawo gidan shi ya ga bako. Saboda da ka ga bako abin da hankalinka zai fada abin da zai ci. Jam'iyyar Buhari ta ja mana. Yau tsaro ba shi, jam'iyyar Buhari ta ja mana. Yau ba ilimi, ilimi ya zube gaba ɗaya a Najeriya, jam'iyyar Buhari ta ja mana. Yau duk abin da ka sani ta barbarewa, na rantse da girman da Allah ya ma annabi. Wannan fa da ina magana tsakanina da Allah ne ba shi. Buhari ya ce mana duk komai za mu samu. Buhari aljanna ne kadai bai wa ɗan Najeriya alkawarin yi zai ba shi ba. Dan ya san in ya wani alkawari zai ba mu, ya san ba shi ne mai aljannan ba. Duk rahama da ake samu a duniya Buhari ya nuna mana mu zage shi za mu samu. Ya zauna a Kaduna, duk shugaban kasan da ya zo sai Buhari ya nuna mana mu ki shi. Shi ne mai iya yi, shi ne mai yi. Gashi ya zo Allah ya ba shi dama ya kasa yin komi. Kuma jam'iyyar APC din ga yana ta ruguje, za ta ƙara rugujewa. Yan Rufai shi ma ga ma a jihar Kaduna muna jiran shi. Shi ma mai ba ma fi.
A takaita.
Wanda zai ijiye mana shi ma sai mun kare shi.
Lokaci, lokaci, lokaci.
To
Cewa jami'ar APC za ta karɓi mummunan sakamako irin mummunan sakamako na 'yan Najeriya.
To Malam Awal Abbas a fara da wasu suna bisa layi.
Kuɗin mota inda kake zuwa sai an ninka. Allah ya sa ku tashi lafiya da jama'a da yawa a layi. Awal Abbas a fara daga birnin Zaria, ku tashi lafiya. Jami'ar APC ba za su ƙara zaman lafiya ba in Allah ya da ta ruguje kenan.
Mun gode a faɗaɗa.
To assalamu alaikum. Assalamu alaikum rahmatullah. To gashi mun rasa wani kira din a bisa layi. A to ka dai ji shi Awal Abbas a faɗaɗa da ra'ayinsa na nashi, domin wannan ra'ayinsa ne ya faɗi akan abin da ya sani kuma yake wakana a tare da abin da ya sani a kansa. To wannan haka yake masu kallon mu, lambar da ku kira mu shine ke kawo akwatin talabijin ɗinku domin shigowa cikin shirin kai tsaye domin ku ba da taku gudumawar da kuma bayyana naku ra'ayin dangane da abin da muke tattaunawa daga cikin jaridun da muka tsakuro muku a wannan safiya din. Ga wani layin ma a ga wani kira a bisa layi shi ma. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Barka da safiya, da wa muke tare kuma daga ina?
Malam Abdul Fatah, barkan ku da asuba.
To barka dai.
Kuna magana da Bilyaminu Asuba Jijo daga nan jihar Adamawa.
To barka da shigowa.
Masha Allah, na ji daɗin sharhin jaridun da aka gudanar a yau.
Na'am.
Amma especially shi a babban bako mai fashe baki. Na ta yi tambaya akan cewa yanzu za a gan shi kaman ya sauka daga kujerarsa na mai fashin baki da yau da kullum da sauransu.
Na'am.
Yana kishe gaskiya, babu ba magana aka bari, gaskiya ce yake fara, ai fashin baki ke na ai.
Na'am.
A kare gaskiya. To dama mun daɗe muna faɗa, kamar yanzu wanda ya soka aboki na Awala ba ta fada.
Na'am.
Idan za mu samu ire-iren sa da yawa, irin tunani da irin lissafi da maganganun da yake yi a kan shugabanci ko siyasa da sauransu, mutane ne da irin sannan idan za mu samu ire-iren su, su ba su damu, suna faɗan ba su damu da abin da zai biyo baya da sauransu ba. To ga shi kan samu kuma mai fashin baki yau ya zo yana tabbatar mana da irin maganganun da muke yi kullum.
A bisa ganin cewa jam'iyyar APC ba ta ma 'yan Najeriya adalci ba, ta saba alkawari da ta yi da 'yan Najeriya. Har yanzu shi ya baka dalili cewa mai ya zo latti, mai ne a sannan na ji ka ce maka a kan cewa wannan duka yana ɗaya daga sosai. To idan har talakan Najeriya yana cikin hukuma, shugaba bai sani ba, to shugaba ne kuwa? Abun tambaya kenan. Sannan man fetur ɗin da ake magana ma ta yi tsada kenan, wani ne da minista man fetur ɗin ma?
Shi ne.
To muna godiya.
Wannan duka abun tambaya ne, kuma abun a zo a gani ne. In mu talaka yanzu mun ajiye hankalin da tunanin za mu bi mutum ko daga ina ya fito, mu ba ruwanmu da cewa a kaza kaza, amma fa mutum za mu yi wanda zai mana.
To Malam Biliya, tare da fatan za ta takaita, wasu suna bisa layi.
Yawwa, mai magana da yayi ne kuwa aboki Abbas Awal a fara ba.
To muna godiya.
Na gode wa ɗan da aka yi yau. Na gode sosai, masha Allah.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To barkanki da safiya, da muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Zainab daga Port Harcourt.
To barka da shigowa mutanen arewa mazauna kudancin ƙasar nan.
Tabbas ina nan ina kallon yanayin yadda rayuwa take da yadda dai ƙasa yake tafiya.
To masha Allah, menene gudunmawar ki cikin abin da muka tattauna?
Gaskiya ni dai ina tare da a faɗaɗa gaskiya yanayin yadda talakawa suka zaɓi Buhari, to kuma yanzu su ne a wahala.
Na'am.
Ba zan iya manta ba, akwai da suka ce ma in Buhari bai yi ba ma sai dai a raba ƙasa. Yanzu mu kanmu nan kudu ma dariya take mana.
To subhana.
Duk wahalan da ya je da a kan mu yake a arewa. To yanzu mu dai shawara kamar yadda ya ce gaskiya su ji tsoron Allah, akwai mutuwa fa.
Gaskiya.
A cikin su wasu sun mutu, wasu ma suna nan ba lafiya. Wannan rayuwa talaka duk shine a ciki. To Allah zai zaɓi mana abin da ya fi alkhairi, amma gaskiya mulkin Buhari kam ko mu da muke gudu sai sha wuyan shi muna kai sai dai Allah.
To Allah ya kawo sauƙi.
To Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abu. Assalamu alaikum.
To alaikum salam malama Zainab. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Da muke tare kuma daga ina?
Kuna magana da Muhammad Isa Bango Bambatta daga Idi-Araba, Lagos.
To barka da shigowa mutanen Idi Araba.
Yawwa, to gaskiya na ji daɗin wannan program ɗin da kuka bada.
Masha Allah.
To shi babban bakon da ya yi, amma dan Allah abin da nake son a yi tunani da shi, mu arewa mu kawai Allah ya sako wa talauci da masifa. Mu binciki junanmu mu san menene a arewa. Mu dai haifaffen Lagos ne, amma kuma mun yi rayuwa, mun yi karatu ga baki ɗaya a Kano. Duk mun san abubuwan da yake tafiya. Janar Muhammadu Buhari mutum ne mai adalci, mai riƙe al'umma. Kusan makwabcina ne, dan Daura ne, ni dan Dambatta ne. To amma fi sabilillahi mu arewa mu binciki kanmu, mu san menene yake tafiya a lamarin arewa. A jihar Lagos muke, a nan muke rayuwa, duk wani talauci da wata masifa sai mu ce arewa. Ai nan ga su nan muna zaune lafiya, babu abin da yake faruwa. Kuma mu sai dai yan goma masu nuna cewa wai mu me yake faruwa a arewa ne, mu kaɗai ne a rayuwa da za a ce bara yanzu gashi nan mabarata barace barace menene, sai ka samu mutum almajiri ne sai ka da shi yana da sama da 500,000, 600,000, amma titin yana bakin titi yana bara. Dan Allah da Annabi, rashin adalci ne wannan mukewa kanmu ko menene? Ya kamata duk abin da za mu dinga dubawa kan mu dinga zuwa duba wai shugabanni wai wani menene. Mu kanmu ƙasar wallahi muna da kure. Yanzu wannan baiwa Allah da take magana, ni mutum ne na yi zaman Port Harcourt. Da lokacin da na yi zaman Port Harcourt duk ina ganin abubuwan da yake faruwa. Mu 'yan arewa muna da wadata, muna tafi da abubuwa. To amma dan Allah ya kamata mu arewa mu dinga yi wa kanmu nasiha, muna yi wa kanmu fada. Duk wani abu ya taso kan mu zo mu ce za mu dora wani shugabannin.
Ko mabiyansa ma ba adalci ne da su ba, daga su kansu mu har ƙasa. Janar Buhari yana ƙoƙari, ba abin da baya yi a rayuwarsa. Duk wani mukami da ka sani a rayuwa da ɗan arewa yake buƙata, Janar Buhari ya ba ɗan arewa. Me suka yi wa arewa? Ba abin da suka yi wa arewa banda kawai rashin adalci da yake tafiya arewa. Saboda haka da Allah mu bincike mu. Assalamu alaikum.
To amma ya jihar Lagos din dai, da fatan 'yan arewa kuna zaune lafiya dai?
Wallahi muna zaune lafiya, babu abin da matsala tsakanin mu da su.
To masha Allah, to muna godiya da wannan gudunmawa.
Muna zaune lafiya, kuma muna harkar siyasa da su, muna harkar komai da siyasa ta zo za su neme mu, za mu yi harkar siyasa duk inda ka san za a shiga mu je mu zauna da su, mu duk abubuwa da su duk muna yi.
Na'am, a to masha Allah, yayi kyau.
To shi kenan, Allah ya taimaka mana.
To amin amin, na gode, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. To wannan kira ya samu matsala. To man sabo, ka dai ji kiraye-kiraye, musamman ma kiran shi Awal Abbas Afadada daga Zaria, sai kuma na Biliya daga jihar Yola Adamawa, Daga Fatakwal, sai kuma shi wanda ya kira daga jihar Lagos, inda dai ha yanzu dai muna ta kan tattara bayanan tare da fata idan muka gama muka dawo ta ɓangaren ka zaka haɗa mana su duka, sai kai mana wato sharhi akan su waɗannan kiraye-kiraye din.
da Zainab daga Fatakwal.
Lambar wayan da ita ce kan akwatin talabijin ɗin ku, za ku yi kira kai tsaye domin shigowa cikin shirin domin ku ba da taku gudumawar da kuma bayyana naku ra'ayi din akan abin da muke tattaunawa, tare da fatan za ku kira mu din domin ku bayyana naku ra'ayi din. To a kiran da ok, to ga wani kiran a ciki. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam, ina kira daga Taraba.
To wa menene suna kuma?
To suna na Joseph Chindo.
To barka da shigowa cikin shirin, menene gudumawar ka a cikin shirin?
Gaskiya na yi farin ciki da wannan gudumawa, kuma wallahi ya mun kyau. Na daɗe ina kallon wannan program, amma wallahi kullum lokaci in ban ga wannan hidima ba yana damuna. Ina gaida babban bako.
To yana amsa.
Na ansa.
Dan Allah yana da magana kaɗan wanda za mu yi shi, bari ya zama inda zai shiga kunnen jama'a, musamman a ce 'yan siyasa.
Na'am.
To za su gane cewa gaskiya abin da ya kamata mu fara sa a gaba idan magana ta taso na zaɓe shine mu sa Allah tukuna. A lokacin da muka yi zaɓen Buhari, wallahi kowa da kowa ya ba ma Buhari rai ma gaba ɗaya. An zaɓe shi, an masa duk abin da ake so. Amma wallahi in muka tashi kuka yanzu a arewa, duka wahalun sai ya dawo kanmu, kamar mu ne kawai Allah yake a ƙasar nan gaba ɗaya. Mun watse, wahala ya yi yawa a kanmu, mutane sun shiga cikin garari na ba daɗi, musamman a ce maganar man fetur da ya zama masifa a ƙasa gaba ɗaya. Kaya baya iya taɓuwa ko kankani. Sa'annan yaya kuma a ce dukkan manyan-manyan makamin nan duk yana hannun yan arewa, sanan wahala kuma ya dawo ya zo kanmu jama'a.
Shi ne abin tambaya.
Wai kama abin da Hausawa ne suke kira wai a ce wai kai kake tallan zani kuma mahaifiyarka tana yawo gindin banza. Wahala ya mana yawa irin wannan abu, kuma ba za mu iya magana ba. Da a ce dan kudu ne ke mulkin ƙasar na, da yanzu mun gane kan hanya gaba ɗaya da surutu da zage-zage muna ta zanga-zanga. Amma dan uwanmu ne dan arewa. Ba yadda za mu iya yi sai dai mu yi shiru. To don Allah ina kira, idan gaskiya ta zo daure kawai mu daure mu faɗi ta kawai ko ya wahalanta.
Na'am.
Nan gaba idan shugaba zai fita, mu dubi jajircewansa, mu duba wanda zai haɗa kan ƙasar nan gaba ɗaya, mu so batun magana kai da kai na ka fito. Don yanzu wahala ɗin ba wai dan arewa ne kawai ke sha ba, kowa da kowa na sha, musulmi na sha, krista na sha. Ba za a ce a shi a ya bashi ɓangare gefe ɗaya ba, kowa yanzu yana cikin wahala. Man fetur nan nawa ya same ta kuma nawa zai bar mana? Ba alama ma gashi za a gyara ƙasar nan. Kuma guda ɗaya dukkan mun nan za mu iya sani ko ba a son Allah da gaskiya, wallahi ba za mu iya ce ga abu guda ɗayan da ya gyaru a cikin Najeriya ba.
Tabbas.
Barku lafiya.
To muna godiya, Allah ba zumunci. To gashi mun rasa wannan kira ɗin, tare da fatan wato muna da godiya mutanen Lagos da mutanen Port Harcourt. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Muna tare da Muhammad Mustapha daga Bauchi.
To barka da shigowa mutanen Bauchin Yakubu, menene gudunmawar ka a cikin shirin?
Gudunmawa na shine kawai in matsalan da muke ciki na fetur, in da zai yi in karawa za a yi a kara, in ko ba za a kara ba a bar mana kawai mu samu mu sha. Wannan magana da ake ta yi na babu mai menene maganan ɗalibai, mu muna nan muna gida, a bar mu gama karatu ba zai yi ba, ƴaƴansu kuma suna can su ta karatu yanda suke so.
Shine kawai.
To mu dai a taimaka mana ba dai mun kai ba. Dan Allah muke roƙo, alfarma ne. To da mun san za su iya yi, sun ce ba kuɗi, amma kuma shi ya tafi wani wuri jinya, talaka kuma ya mutu ba kuɗi.
To fa.
Na gode, sai an jima.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Abdul Fatah Hassan, da Allah afuwa, wani tambaya ɗaya ne a sakan nake son ma. Babai ma buga tambaya nake son mai don Allah a faɗaɗa ne daga Zariya na dawo.
To.
Don Allah ina tambayin shi yanzu yanda Buhari ya tabarbara ƙasar nan ya komi ya lalace, yana ganin idan wani shugaban ƙasa ya zo yana ganin ƙasar nan ko za ta dawo yadda Buhari ya karɓe ta, saboda irin halin da 'yan Najeriya suke ciki. Mu muna son ne don Allah Buhari ya dawo mana mamu da ƙasa inda ya karɓa. Ina tambayin bako don Allah yana ganin in wani shugaban ƙasa.
To fa.
Insha Allah za a za.
To ina ganin saboda lokaci tare da kuma ba da dama amsa wannan tambaya din, bari mu ɗauki kira alabashi, mu ɗauki kira guda biyu.
Guda ɗaya. Ko biyu.
Eh, saboda na ga akwai ɗan sauran lokaci din.
To ba laifi.
To alabashi idan muka da sai mu. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Da wa muke tare kuma daga?
Allah da Muhammad ne Isa daga Lagos na dawo.
Na'am.
Abin da nake so da Allah a gaya wannan bawan Allah. Da Allah ina son ya san cewar Buhari ba shi ya sa kasan nan a matsala ba.
A'a, ai ra'ayinsa ne. Kai ma yanda kai kana ganin ra'ayinka ba shi ya saka ba, shi kuma ra'ayinsa yana ganin shi ya saka shi kenan, kowa yana ra'ayinsa.
Dimokuraɗiyya kenan ai. Demokuraɗiyya kenan, Malam Ahmad Isa. Demokuraɗiyya kenan. Yadda kai ba kake faɗa ra'ayin ka, shi na faɗi nashi.
To in Allah
Kundin mulkin Najeriya ne ba kowa dama.
In dai ana cewa wai Buhari wai ya dawo da Najeriya yadda take da, wallahi arewa ba za mu sha ruwa ba. Allah.
To yana ra'ayin kenan.
Ruwa ba in dai za a ce wai ya dawo kamar da, wai wanda ne ba mu gani ba a jihar Kano ba. Ana sallar Juma'a babu irin bama baman da ba mu gani a jihar Kano ba. Kaduna ne ba mu gani ba a jihar Kaduna. Babu abin da ba mu gani a jihar Kaduna Saboda haka kawai da Allah da Annabi da Allah su dinga sanin irin maganganun kawai da suke faɗa.
Uwa uba jihar Maiduguri da jihar Yobe.
Wallahi ba abu Wanda alheri insha Allah nan gaba.
To Allah sa sun ji. To Allah sa sun ji ka.
Allah ya taimake mu gaba ɗaya.
Amma amma.
Da lokaci ya ka jiki sauran minti 5 ma.
To muna godiya. Ina ganin alabashi bari mu ba ma a shi bakon namu. Idan ka dubi dukkan kiraye-kirayen da al'umma suka yi dangane da wannan abin da muke tattaunawa din, me za ka iya cewa akai?
To hakikanin gaskiya dai mutane duk da suka kira kusan abu ɗaya ne. Wato kowa yana ji a jikinsa ne ƙasar. Kuma zahirin gaskiya dama dole ne a siyasa duk wanda ya maka hidima akwai abin da yake buƙata. Waya Allah ƙasarsa yake so ya ga ta ci gaba, wani kuma so yake ka bashi kwangila, wani kuma so yake ka bashi appointment na mukami. To duk wanda ba baka masa ba daga cikin zai korafi. Yanzu kaga a cikin wannan gwamnati shi Femi Adesina yake ta Najeriya ta ci gaba, ta ci gaba mana. Ta shugaban kasa ba advisor kulle da a jirgin gwamnati su tafi Turai su yi wane ne, ga daloli ga naira a hannu suna juya shi. Najeriya lafiya take a gunsa. Amma shi yan talakan da yana sayan buhun shinkafa 7,000 yanzu ya koma 30,000, da yana sayan gero naira 5,000 gero ya koma 25,000, yana iya tafiya a motar kansa yanzu ya hau motar kasuwa, ya ce Najeriya lafiya take. Ko mutumin Sokoto da Zamfara da Niger da Birnin Gwari wanda da 24 hours suna yawo suna noma suna kiwo, ya zana farautar su an kama mutum a ce naira miliyan 10 zai kawo, wani sai an kai ma a kashe shi, shi ya ce yana zaune lafiya. Amma za mu yi adalci, tabbas Boko Haram ta ragu kamar tashe tashen bama bamai an samu sauƙi a wannan gwamnati. Wajibi ne mu musu adalci, wannan an samu sauƙi. To amma fa a ɓangaren wani abun kuma an samu gazawa.
Canza sheka.
Ta canza sheka. Tunda da lokacin da mun yake tashi ba kidnapping, ba a hana manoma kiwo da noma, ba a sace-sace, ba a faɗan wane ne ba wane ne, kuma abubuwa suna sauƙi, ana samun abubuwa a gwamnati a sauƙi, a kwangilanci tana samuwa, kyauta ta siyasa tana yi da wannan gwamnati yanzu babu. Ta ba mu ya daina tashi.
Saboda haka sai mutane su aura a mizani, mu masu fashin baki ne, duk da yau na ɗan wuta ana gana ɗauki decision, gaskiya ce, dole a faɗe ta ko da daɗi ko ba daɗi.
To ta tambayar shi a Awal Abasa fata.
Insha Allah aka samu shugaban ƙasa jajirtacce yadda shekara 7 ɗin na aka ga Buhari, mafi yawan mutane dan ba ce duba suke gani a mai da ƙasar baya. Aka samu jajirtaccen shugaba, shekara 7 za a iya cewa ta farfaɗo. Ai mun gani a Paul Kagame na Rwanda. Rwanda ta zama scrap, ƙasar ta durƙushe, faɗan ƙabilanci da na addini da na yare da yaƙi ma. Amma cikin ikon Allah a cikin shekara 8 zuwa 10 ya ɗaga ƙasar, yanzu ta zama abin koyi a Afirka. Yanzu ana koyi da Rwanda fiye da ake alfahari da Najeriya.
Har ma 'yan Najeriya suna zuwa karatu.
Suna zuwa suna kwadago, suna leburanci, har yan suna ta Najeriya suna ƙwace musu aikin yi, wanda kuma da ƙasar ana ganta kamar wulakantacciyar kasa. To ashe aka samu shugaba jajirtacce, ba abin da ba zai yi ba. Muna fatan Allah ya kawo mana shugaban ƙasar da zai yi abin da za mu ce alhamdulillah, wannan karan ya fi wanda ya bari a ba. Allah kada ya kawo mana shugaban da al'adar Najeriya duk wanda ya zo ya dinga yaban na baya. To Allah ya sa wannan karan 2023 nan mu ce gara da aka yi, wannan shugaba ne wanda tun 1999 ya fi su jajircewa, ya fi su kishi, ya fi su kyautata al'umma.
Menene hasashen ka kan shekara ta 2023 na
Hasashe dai alhamdulillah, shi hasashe na ta wani gurin yana daɗi, ta wani gurin ba shi da daɗi. A wajen siyasa dai hasashe na bai da daɗi, domin ko a gudu ko a yare, ita APC ta rantse sai ta yi mulki, PDP ta rantse sai ta karɓa, akwai ƙananan jam'iyyu su ma da za su haɗe sun ce sai sun karɓa. To za a yi faɗan siyasa ne mara daɗi, amma muna fatan Allah shiga cikin al'amarin a yi a gama lafiya. Kuma Allah ya kawo shugaban, Allah ka zaɓa mana wayannan shugabanni, mu muka zaɓe su muka je sun iya, suka zo ba su iya ba. To Allah ya kawo mana ka mana zaɓi ba wanda muke so ba, shine abin da muke.
Duk idan aka ji aka da duka wannan abubuwa ɗaya da suka faru sukan dawo kan talaka ne. Menene shawarin ka ga su?
To shawara, talaka dai ya jajirce, ya daina kwaɗayi, ya zama mutumin kansa, ya fito ya kwata kansa yanci kamar yadda ya 2015. Kowa ya sani an fidda kayan aiki, aka ƙi karɓa, aka yi jajircewa, aka yi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, aka kashi mulki. To su ma yanzu kan mulki irin abin da wayancan suka yi za su yi, za su fidda dukiya su ce za su da mulki ita. To duk wanda ya fidda dukiya a karɓi dukiyar kuma a yi cancanta.
Na'am. To fa za me zake cewa, ina ganin za mu karkare shirin namu gaba ɗaya.
Wannan shi ne ra'ayina a taƙaice.
To ai bako ya gaba cewa kuma muna godiya sosai.
Muna godiya.
Da fatan muka ƙara gayyatar ka za ka ƙara amsa wato gurin gayyatar namu.
Na godiya.
To masu kallon mu, iya abin da za mu kawo kenan a shirin sharhin jaridu ne. Sai mu ce ku tare mu gobe da misalin ƙarfe 9 don jin mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu.
Ta wannan haka yake masu kallo, a madadin hukumar gudanarwar gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah Hassan dan jagoranci shirin tare da abokiyar aiki na Sai shi bakon namu Sabo Imam Gashuwa wanda ya mana sharhin baki, tare da fatan zamu wani cikin koshin lafiya.
Fa'iza Yakubu Aliyu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.